Yanzu kana so ka gaya ma al'umma cewa yau ta fi jiya kenan.
Babu da take da ya wuce Bakori Danja yau ta fi jiya.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu na yau mun yi wato babban bako wanda za ku ji sunan shi daga bakin shi. Mai gida, barka da zuwa.
Barka da warhaka. Kamar yadda ka yi bayani cewa za a yi suna daga bakina.
Na'am.
Suna na Aliyu Lawal Dabai, aka fi sani da Aliyu Ɗan Hausa.
Masha Allah.
Haifaffen garin Dabai, ƙaramar hukumar Ɗanja, jihar Katsina.
Malam Aliyu Dabai Ɗan Hausa, me ke tafe da kai wato wannan gidan talabishin namu na Frontiers Network Television? Masu kallon mu za su so su ji bayanai daga bakinka.
Gaskiya ne, kamar da jama'a suka kasa ido ko suka kasa kunne don su ji me ke tafe da mu a wannan wuri. Mun zo nan ne don mu miƙa godiya.
Na'am.
Godiyanmu ga wakilinmu na Bakori Danja.
Na'am.
Bisa irin ayyukan alkhairi da yake gabatar ma mutanen Bakori Danja, musamman matasa.
Masha Allah.
Hakika muna jaddada wa mutane cewa wannan wakili namu wakili ne nagari kuma jagora ne wanda ba abin da ke gaban shi sai matasa.
Muna tare da kai.
A 'yan kwanakin nan wakilinmu na Bakori Danja ya ƙaddamar da tallafi ga masu kasuwanci, tallafin da ya tasamma naira miliyan 50 ko fiye da haka ma.
Na'am.
A daidai wannan lokaci aka samu matasa sama da mutum 50 suka ci wannan gajiya, daga kan masu 250,000 zuwa kan masu 500 zuwa masu miliyan 1. Ina tabbatar maka, ka kewaye ƙasar nan kakaf, zai wahala a samu ɗan siyasa irin Abdullahi Balaraba Dabai wanda ke iya ɗaukar kuɗi zalla ya ba 'yan kasuwa, kuma 'yan kasuwa tattagare 'yan kasuwa wanda suke kasuwancin.
Na'am. Na'am.
Ba don komai ba sai don su gina kasuwancinsu, don shi ya san cewa in suka gina kasuwancinsu to al'umma ce ta ginu.
Malam Aliyu Ɗan Hausa, kana ganin irin wannan tallafi da yake badawa ba yana badawa ne domin yana da wata manufa a cikin zuciyar shi ba, ko kana ganin kawai yana yi ne domin ya taimaki al'umma?
To, kowa ya san wannan amsar, musamman al'umma Bakori Danja.
Na'am.
Amsar nan shine yana yi ne don ya saba. Wannan halin shi ne.
Kuma ka wani kudiri a cikin zuciyar shi da yasa yake yin haka? Ka san most of the 'yan siyasa zaka same su in har suna da wani abu da yake cikin zuciyarsu, za ka ga suna ta ma al'umma hidima da sauransu.
haka suke,
A karke kawai ka an ce ai wani na neman kujera kaza ko yana neman wani abu. Kana ganin shi ba haka ne yasa yake yin haka?
To mu ɗauka ma hakan ne. Mu ɗauka ma hakan ne. Ai yana sauke wani nauyi ne da Allah ya ɗaura mai.
Na tare da
Don gaskiyar magana jama'a ne suka zaɓe shi, kuma waɗanda suka tsaya tsayin daka a zaɓe shin matasa ne.
Na tare da kai.
Kuma wannan dalilin ne yasa ya ga cewa tunda an samu nasara bari a kyautata ma matasan nan. Matasan nan ba wai 'yan kasuwa kaɗai aka ba mawa ba. Ina tabbatar maka duk wani wanda yake final year a makaranta, ɓangaren lafiya ne, ɓangaren polytechnic ne, ɓangaren jami'o'i ne, ba wanda ba tallafi ba. Wannan bawan Allah yana iya bakin ƙoƙarin shi don ya ga ya taimaki al'umma ta kowane ɓangare. Wannan ɓangaren karatu kenan. In muka dawo ɓangaren aikin gona, ɓangaren noma, a nan ma ya taimaki mutane da dama, tun daga kan injinan ban ruwa zuwa taki, musamman lokacin noman rani. To ya taimaki mutane da dama. Sannan kuma kamar yadda ka sani, a Bakori Danja muna da gawartaccen dam wanda tun gwamnatin baya aka yi ƙoƙarin aka kammala shi. Amma Allah bai ba. Wannan bawan Allah yanzu haka yana ƙoƙarin yadda za a yi wannan dam ɗin ya ga ya kammalu a wannan tsakankanin. Don yin wannan dam ɗin shi zai taimaka ma al'ummar Bakori Danja wajen yin noman rani. Domin shi noman rani bai tsayawa, noman damina ko sai in ruwa ya sauka.
Season ne.
To wannan dalilin ya sa shi kuma wannan mai gida namu Honorable Abdullahi Balaraba Dabai yake ganin iya yin shi, yake yin ƙoƙarin ya ga cewa wannan dam ɗin ya tabbata.
Kana ganin shi wannan dam da kake magana, kana ganin cewa ita wato gwamnatin da ta gabata, kana ganin ba har yanzu shi kan kanshi irin ya zo ya cidda abun bane already, kawai gwamnatin baya ta riga da ta aiwatar da duk abin da ya kamata, kawai shi ya ɗora ne kawai zai ƙarike, ko yaya abin nan yake?
To ba shi ke aikin ba.
Na'am.
Wannan aiki ne wanda haɗaka ne da federal government da kuma state government.
So amma a matsayin shi na wakilin Bakori Danja, aikin shi shine ya bibi gwamnatin tarayya don ya ga wannan aiki ya zo ga al'ummar shi. So wacce gwamnatin, sakamakon rashin wakili na gari, aikin ya yi slow, ya yi nawa.
Wanda ya kamata a ce
a ce ya matsa masu da bibiya. So amma yanzu zuwan Honorable Abdullahi Balaraba Dabai, yana nan yana iya bakin ƙoƙarin shi, yana matsa masu don ya ga wannan dam ya kammalu. Bayan wannan kuma, har ila yau a matsayin shi na wakili, ba iya nauyin ko in ce koke na dam yake ɗauka yana kai majalisa ba. Kullum aikin shi kenan miƙewa a majalisa don ya kai ma shugaba ko shugabanninmu, musamman na majalisar da kuma shugaban ƙasa, cewa su sani cewa yankin shi na Bakori Danja yana fuskantar barazanar rashin tsaro. Kullum bawan Allah nan in ya je majalisa ya miƙe, complaint ɗin shi, ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi tsaron nan ya tabbata a Bakori Danja. A ina labarin, ina tunanin kuna labarin guga da irin abubuwan da ke faruwa a wannan wurare. Kullum da ido da yake bacci bawan Allah nan, ta yaya za a yi ga cewa tsaron nan ya dawo kamar yadda ake a baya? A kwanan nan an turo jami'an tsaro masu yawan gaske don su ga an samar da tsaro a wannan yankin. Kuma muna mashi fatan alkhairi, muna roƙon Allah ya ba shi ikon cimma abin da ke so ya cimma, don abin ba ƙarami bane ba. Za ka yi faɗa da 'yan ta'adda, 'yan adawan siyasa suna bibiyar ka, wannan kai mai amma ya raina, kullum cikin wannan abin yake. To in ya biye ma irin wannan abubuwan, ƙarshe sai zanto cewa aikin nashi na Abuja bai iya yin shi. To sai mun tasa shi da addu'a. Kullum addu'a muke nan, Allah ya bashi nasara, Allah ya bashi nasara. Bayan ɓangaren wannan ayyuka na tsaro, akwai ɓangaren gyara makarantu wanda da shi ya suna wannan bawan Allah. Abdullahi Balaraba Dabai ba aikin da ya suna da shi irin ɓangaren ilimi da ɓangaren gyara makarantu. Makarantu kuma na zamani da na islamiyya. Za ka samu makaranta islamiyya ce, yara suna kawo 30 30, 50 50 don a ga an biya malaman makaranta. Bawan Allah nan haka yake ɗaukan nauyin malamai da kuɗin aljihun shi ce su je su karanta su. Ballantana kuma ya samu madafun iko. To saboda haka ne yake ganin iyayen shi ya ga cewa wannan makarantan sun samu ingantaccen gini. Muna sanar da ƙorafe-ƙorafen da mutane ke na makarantu su lallace. Wannan hanyar da muka ɗauka na yaɗa bayanai zai taimaka mana sosai wurin isar da sakonninku.
Domin mutane su san halin da ake
Shi ya san halin da yake ciki, kuma sannan ya tura ma wanda ya kamata a tura mawa. Saboda haka muna tabbatar ma da mutane cewa duk wani koke da muke da shi, mun gabatar ma da Honorable Abdullahi Balaraba Dabai, kuma insha Allah hanyar ruwa ce, makaranta ce, in Allah ya daina yana kallo, kuma zai waiwayo, kuma zai abin da ya dace, don aikin shi ne. Ina gaya maka wannan da tun yana ciyama ya yi, mun gani. Ya gina azuzuwa, ya gyara makarantu, ya ɗauki malamai.
To masu kallon mu, kuna tare da wato gidan talabijin na Frontiers Network Television. Za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci kadan, mun dawo wato shi babban bakon namu zai dasa daga inda ya tsaya. To masu kallon mu, kamar yadda kuke tare da gidan talabijin na Frontiers Network, muna tare da wato babban bakon namu wanda muka je hutun takaitaccen lokaci. Wato ka zazzago bayanai masu ɗimbin yawa wanda yake shi kan kanshi mai kallon mu zai ce lalle wannan abin yi ne sosai. Wato a matsayin shi wannan mai gidan naka wanda yake jam'iyyar APC, baka ganin kalubalance da yake faruwa a jam'iyyar APC wanda zaka samu ana ta rigingimu ta can gabas da yamma, kudu da arewa, baka ganin duk irin wannan hidima da yake ta ƙoƙarin yi, ba ganin jam'iyyar nashi za ta iya samun wani tsaiko ko kuma a samu wani irin matsala wanda zai sa bata kai labari ba a jam'iyyance da yake ta wannan aikace-aikace? Baka tunanin zai iya tunanin ko ya koma wani jam'iyya ko wani abun nan?
A wannan tunani ba mu yin shi. Ko muna da yaƙinin nasara tana tare da mu.
Muna tare.
Kuma ita jam'iyya take ce, ko in ce logo ne, wanda mai zaɓe zai je ya ga alama sai ya dangwala mata. Amma shi mutum ɗin shi karan kanshi shi ne abin kallo a siyasa.
Muna tare da kai.
Yawwa, wannan bawan Allah da nake gaya maka yanzu tsohon ɗan PDP ne. Kuma kafin ya je PDP su suka kafa APC ma. Dalili ya dalili na buƙatar sai ya dawo APC. Ya dawo, kuma muka biyo shi APC. Kuma ina tabbatar maka al'ummar duk da suka zaɓe shi sanda yake PDP, to yanzu ma da ya dawo APC za su zaɓe shi da kuma ƙari.
Masha Allah.
Insha Allahu ta'ala. Abin da nake ce ma jama'a shine, shi karan kanshi, zatin shi Za a kalla, ba jam'iyyar shi ba. Kuma jam'iyyar tashi ma ai jam'iyyar Baba Buhari ce. Kuma iri na masu ilimi da sanin ya kamata sun san waye Baba Buhari.
Ba ka ganin wannan suna ne kawai wanda za a ce tunda an yi an gani babu wani canji, ba ganin suna ne kawai wannan kawai?
Duk wani ɗan siyasa da ke Najeriya, da shi Tinubun yanzu da wanda ke ƙasan ƙasa, kansala kenan, rigar Baba Buhari yake ci.
Muna tare da kai.
Saboda haka jam'iyyar Baba Buhari za ta yi nasara da taimakon Ubangiji.
Ba ka ganin wannan jam'iyyar da ake cewa na haɗaka, wannan sabon jam'iyya da ta fasa social media lungu da saƙo, ko ina za ka ji maganan da ake yi, ga kuma wata jam'iyyar can a gefe wanda za ka ji ana ce mata SDP, ita ma ta yunƙuro tana ta hankoro ita ma, ba ka ganin cewa za su kawo ma APC ƙalubale?
Ƙalubale? A ai ba wani ƙalubale za su kawo APC, kamar yadda mai girma gwamnan Katsina ya faɗa ne ai. Wayannan mutanen da suka zo suka yi wata haɗaka, in ka kalle su gaba ɗaya sun rasa madafa ne. Kuma tunda sun rasa madafa ko makama, maimakon su koma gefe su gane cewa lokacin su ya wuce, shine suka zo suna so su rigima. To me ba a yi ba a baya? Atiku ne. Wannan Atikun shine wanda ya PDP, ya mataimakin shugaban ƙasa. Ya zo ya ACN. Bayan ACN ya dawo aka yi APC tare da shi. Kuma yanzu ya tsallako wannan ya sunanta ADC.
Eh, na'am, muna
To in ka cire Atiku sai wa? Sai El-Rufai. El-Rufai nan ya yi PDP a lokacin Obasanjo. Aka zo aka ɗanyi lokacin Umaru Musa da shi jefi jefi. Ya dawo ya shigo CPC. Da shi aka yi CPC, Allah sai El-Rufai. Kuma ya dawo ya shigo mai APC, aka yi haɗaka da shi. Kuma ya gwamna shekara nawa? Gwamnan da ke ci na Kaduna yanzu yaron shi ne. Kawai abin da nake kallo, wayannan mutanen da suka yi haɗaka ba su da madafun iko ne sa suka koma suka wuce haɗakar. Amma ba wata barazana za su ba mu a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC.
Masha Allah.
Ko da kumba mu ba mu jin tsoron su.
Masha Allah.
Ko mun shirya dan mu tunkare su.
To ranka shi daɗe, wasu irin aikace-aikace ne wanda irin zaka iya gaya wa masu kallon mu domin su tabbatar, wanda za su tabbatar da cewa eh lalle wannan gwani naka da kake ta kozartawa ko kake ta gayan abubuwan da ya yi na alkhairi ma al'umman shi, wanda in suka ji suka gani za su tabbatar da cewa eh lalle wannan ya cancanci a bishi kuma ya cancanci a dangwala mashi ƙuri'a? Wasu irin ayyuka ne wanda za ka gaya ma al'umma wanda za su samu gamsuwa a cikin zukatansu?
To abubuwan suna da yawa. Kuma duk idan na faɗa mutum zai iya zuwa ya saurara ko ya kalla ko ya ji da kanshi, ya gama idan shi cewa eh So daga cikin abubuwan da mai girma ɗan majalisa Abdullahi Balaraba Dabai yayi, akwai makaranta wacce ya gina a garin Kogawa cikin garin Bakori.
Muna tare da kai, muna tare.
Wancan cikin ƙaramar hukumar Bakori. Bayan nan ya gina makaranta ta mata kamar yadda na gaya maka.
Muna tare da kai.
Yana gina makarantu na addini da kuma na zamani. Da kuɗin shi da kuma kuɗin al'umma. Yawwa, ya gina makaranta wacce take a cikin Ɗanja, cikin garin Ɗanja. Ta mata ce. Sannan ya gina makaranta a garin Da'iya a wani ƙauye can gaban Kahutu. Sunan garin kenan, kila kun san Kahutu.
Ne, muna jin.
Yawwa, in kuna jin rara. To a wannan gari na Da'iya ya gina makaranta. Bayan nan Abdullahi Balaraba Dabai ya gina makarantar Islamiyya a Ɗanja wacce ake kira Madrasatul Zikir Shehu Usman bin Fodiyo.
Muna tare da kai.
Shi ya gina wannan makaranta. Bayan nan Abdullahi Balaraba Dabai ya gina, ko in ce ya gyara asibitin yara a cikin garin Bakori wanda ake kira Family Co Sport Hospital. Sannan ya gyara titin da ke Dabai. Wannan titi wanda ya shafe ni ne. Wanda kuma nake alfahari da shi. Titi ne da kai kilomita 5. Wanda rabon da a gyara shi, ko in ce ya lalace, wanda ya kamata a ce tuntuna an gyara shi. Amma ba a gyara shi ba, ko in ce ba a sabunta shi ba sai yanzu cikin shekara 2 na ta Honorable Abdullahi Balaraba Dabai. Wannan titi ba wai kura-kura aka sa ba ko kuma jar ƙasa.
Nylon.
Dollar ne aka sa mai kyan gaske kuma aka yi mata hanyar ruwa.
Baka ganin cewa 'yan adawa za su iya cewa ai ba da kuɗin ajihun shi yake yi ba, irin na al'umma?
To ai dama Aikin shi kenan daman ya nemo mutane aikin. Wani ai zuwa yake Wani zuwa yake ci a bashi kuɗin.
su ne suka tura shi.
In aka bashi kuɗin kuma ya je ya kashe. Shi ya ce shi ba kuɗin yake so ba, aikin yake so. Haka ya zo ya kankara mana wannan hanya. Ba wanda zai baka mamaki ba. Wannan hanya sai da ya bi ta da sola.
Gabaki ɗayan.
In ka je wurin da rana da daddare kai, yadda ka san da rana za ka ga wannan titi. Wallahi sai ka ɗauka titin nan Abuja ne. Kuma wannan titin ta gaban gida na ya bi. Ka gani shaida ne kenan. Wanda yake ganin ba haka ba ne zai iya zuwa ya diba. Titin ya kama daga Kwakwa Primary da wacce ake cewa Sunday Primary School Dabai. Hanyar Malumfashi. Shi ne gangara ya tafi har Aduwa, inda ake cewa Aduwa. Ya zagayo ya dawo ƙofar fada. Ya kama hanya ya dawo marabar Dabai. Banda wannan titin kuma ya nemo mana titi na tsakiyar garin Dabai wanda ya ratsa ƙofar fada daga bakin hanya.
Banda wannan kuma akwai titi na daga gidan inda ake ce ma gidan Isa, ya ratsa ya tafi Shedanawa, ya tafi har babban titi wanda ke dawowa Zaria. Wannan ayyukan da nake gaya maka, musamman wannan titin da ya sa ma ya hanyar ruwa kuma ya sa masu hasken rana, titi ne wanda ya kamata a ce dan majalisar mu wanda muka yi a can baya ya yi shi, amma shekara 12 ko gyara shi bai ba. So wannan abin a yaba mu Honorable Abdullahi Balaraba Dabai ne, muna godiya kuma muna fatan Allah ya karo dubin nasara. Bayan wannan ya ɗauki nauyin aikin marasa lafiya mutum 500, aiki wanda za a yi karanci aikin ne ya ci 150,000.
Medical outreach.
Amma ya ɗauki nauyin mutum 500 aka yi masa wannan aikin. Sannan bayan nan ya samu da matasa aikin yi, permanent offers, wacce ta haɗa da 'yan sanda. Bayan 'yan sanda kuma akwai road safety, bayan road safety akwai kuma me sunansu wannan masu tsaron gidan yari da sauransu ne. Bayan nan ya empower matasa mutum 112 domin dogaro da kansu a ɓangaren kafafen, a ɓangaren abubuwan zamani, musamman wa'annan abubuwan na media, irin wajen sticker, ɓangaren photography, ɓangaren abubuwa wanda ake amfani da shi dai na kwamfuta, mutum 112. Sannan ya yi empowering ɗin mata, an koya masu ƙananan sana'o'i na cikin gida mutum 100. Daɗin daɗawa, aiki na ƙarshe da mai girma Honorable Abdullahi Balaraba Dabai shi ne wanda ya ba matasa, ko in ce 'yan kasuwa, jari, jarin da ya haura naira dubu ko in ce miliyan 50.
Muna tare da kai.
Ƙarancin wanda aka ba shine wanda aka ba 250,000, aka ba wani 500,000, aka ba wani miliyan 1. Kuma duka wa'innan yayi ne saboda ya taimaki al'umma don wannan.
Shi irin wannan tallafi da yake badawa yana ba iyakacin 'yan jam'iyyar APC ne koko har da 'yan jam'iyyar adawa ma yakan tattaro ya ba da? Yaya abin ke?
To, abu na farko da yake fara shi ne wanda suka yi mai hidima. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man la yashkurullah la yashkurullah man la yashkurun nas. Duk wanda bai gode ma mutane to bai gode ma Allah. So godiyar da zai honorable zai ma mutane kenan. Sun tsaya tsayin daka, sun zaɓe shi, sun sa an zaɓe shi, saboda haka yana saka musu da abin da suke yi. Duk wanda aka ba kuɗin nan na jari, mafi rinjayen suna da abin yin su, ƙarawa za su yi. Waɗansu kuma sun yi karatu suna aiki amma suna sana'a aka ba su. Banda wannan, abin da ke so in gaya maka, can na gaya maka akwai mata wanda aka ba. To akwai 'yan tsohon jam'iyyar shi kuma 'yan PDP wanda ya baro.
Su ma.
Irin yadda yake a APC yanzu, irin abin da ya masa kenan. Wannan babu lokaci ne da na biyo maka daki daki har numbers ɗin mutanen da muna lokaci mu faɗe su.
Masha Allah.
Saboda haka ayyukan da ya yi ya haura abin da ya kai kimanin biliyan 1.
Ina tare da
Daga hawan shekara 2 nan, wannan ina da yaƙini ya yi abin da ya haura naira biliyan 1, wanda ko a baya ɗan majalisar ma wanda shekara 12 bai yi abin da ya kai haka ba. Kuma Bai yi abin da ya kai haka ba.
Shekara 12.
Mun kalubalance shi kuma ya kasa kawowa.
Wato yanzu kana so ka gaya ma al'umma cewa yau ta fi jiya kenan.
Wannan shine taken mu. Ba mu da take da ya wuce Bakori Danja yau ta fi jiya, kuma haka take. Daga inda za ka gane haka shine, ka gani indigene ne na Bakori Danja, haifaffen garin Dabai, amma ban taɓa ganin ɗan majalisar mu da shekara 12 gaba da gaba haka ba, sai dai in gan shi
A matsayinka na ɗan constituency din.
Ban san shi ba don bai zuwa.
Kana so ka gaya ma mutane cewa ya tare a Abuja kenan?
Abin da yake nan kuma daga shi sai yan uwan shi. Amma wannan gwamnatin gwamnati ta matasa. Akwai wanda ma PA ne na mai girma ɗan majalisar tarayya, amma bai kai ni shekaru ba. Kaga kenan me yake nuna maka? Yana ayyuka da matasa. Duk inda matashi yake tare yake da shi. Ba an ce tsohahi masu farin gemu irin naka sun tashi aiki ba, a matasa da suke kan ganiya. Saboda haka in kana so ka taimaki al'umma, to dole ka janyo matasan nan. Kuma wannan dalilin yasa muke janyo hankalin matasan mu na Bakori Danja da su shiga taitayin su kuma su gane cewa Abdullahi Balaraba Dabai masoyin su ne, mai kishin su ne, kuma wallahi ba su da abin da za su saka mai sai su mai addu'a. Duk ina tabbatar maka abubuwan da za su biyo nan gaba, wallahi sun fi wanda aka yi a baya.
Amma a taƙaice, ranka ya daɗe, wani kira za ka yi ma al'umma a kan wannan gwani naka domin su fahimci inda aka dosa a taƙaice?
Su tattaru. Su tattaru wajen su gaba ɗaya, su haɗu waje ɗaya, su yi mai addu'a ta fatan alkhairi. Sannan kuma 'yan zaɓe ya sake dawowa, wannan zai ƙara tsayawa takara. Duk mu fatan mu ma dai a tafi sanatu, to amma dai ya ƙara maimaitawa.
Kana ganin ya je sanatan nan bai ɗan yi riga malam masallaci
To saboda ka a ce hakan, amma ni ina da yaƙinin bai riga ba.
Kana ganin zai iya?
Zai iya. To amma tun da dai maimaitawa zai yi, to muna mashi fatan alkhairi, ko muna roƙon al'ummar Bakori Danja da su fito kwansu da kwarkwatar su, su ƙara zaɓar shi a matsayin majalisa mai wakiltar Bakori Danja. Don muna da yaƙinin gobe za ta fi yau, kamar yadda yau Tafi jiya.
tafi jiya. To masha Allah. To a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, wato da babban bakon namu, ni mai gabatarwa wato Rabiu Salisu Lasdon, a gidan talabijin namu na Frontiers Network Television, wanda bakon namu mai suna wanda za ku ji a bakin shi
Aliyu Ɗan Hausa.
Masha Allah. Kaɗan dama ya ƙara bamu, Malam Aliyu na Hausa, za mu ƙara gayyatan ka domin ka zo kai mana fashin baki a game da wannan gwanin naka.
Insha Allah. Kuma muna ma gidan wannan talabijin fatan alkhairi. Da fatan Allah ya sa ya fi haka.
Masha Allah. Masha Allah.
Allah ya baku abin da kuke nema kamar yadda mu ma muke neman namu.
Masha Allah.
Muna fatan kuma in muka samu din mu zo mu gyaggyara da ku gaba da a samu nasara baki ɗaya.
Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.